Idan wani abu ya faru da Malam Lawan, mun san cewa yaran Profesa Makari ne suka fito suka yi wannan maganar, kuma wallahi Profesa ma ba zai tsira ba, wallahi tallahi ba zai sha ba, wallahi sai mun ɗau matashi a kansa. Da kuma duk wani ɗan bida'a ya ji wannan. Yawwa, Allah maɗaukakin sarki ya faɗa ce annafsu bin nafs, wanda duk ya kashe muku ne Allah ya ce ku kashe shi. Wallahi duk wanda i kuskuren taɓa Malam Lawan ya sani wallahi a bakin ran malaminsa. Na rantse da sarkin da yake busa numfashi, duk 'yan bid'an ƙasar nan a tattara su duka, mun fi ganin kimar ran darajar Malam Lawan akan su duka baki ɗaya. Na rantse da sarkin da yake busa numfashi, Malam Lawan Triumph ya fi Tijjani a gurinmu, ya fi Inyasi a gurinmu, ya fi Abdulkadiri a gurinmu. Babu wani ɗan bid'a da Malam Lawan bai fi shi ba a gurinmu, wallahi babu shi, da na da da na yanzu. Wannan gargaɗi ne kuma sanarwa ce. Da haka gwamnatin jihar ainihin abubuwa da suke ta gudana wanda sun ƙi ci sun ƙi cinyewa. Kowa ya ga takardar sanarwa da aka samu kaiwa kotu da wasu ƙungiyoyi suka wato ainihin kai Malam Lawan kotu, kuma suka yi watsi da abin da kwamitin shura suke yi da kuma matakin da mai girma gwamna ya ɗauka. Abin da ya birge mu daga ciki kuma abin da yake da sha'awa cikin matsalar, wato inda a ce malamanmu da ke cikin kwamitin shura ne, in na ce malamanmu ina nufin na ɓangaren ahalin sunna, inda a ce su ne suka yi tawaye wa kwamitin shura suka fita suka ɗauna su mataki saɓanin abin da gwamnati take yi da kwamitin yake yi, da sai a ce dama ba mu da tarbiyya, ba mu da ɗa'a, dama abin da muka da ke. Amma cikin taimakon Allah sai gashi su da suke ganin cewa gwamnati tasu ce, gwamnati ce ta 'yan ɗariƙu, gwamnati ce ta Muhammadawa, sai gashi su suka fara fita daga cikin kwamitin, kuma su ne yanzu suke biyowa baya da suka da cin mutuncin gwamnati, gwamnatin mai girma Abba Kabir Yusuf, gwamnatin jihar Kano. To inda a ce malamanmu ne suka ga cewa ba za a yi musu adalci ba suka fita, to da Allah kaɗai ya san me zai faru a ƙasar nan. Amma sai gashi kuma abin da zai baka mamaki, abin da zai baka takaici, dattijai ne daga cikinsu waɗanda suke fitowa suke maganganu na tashanci marasa kyau ga shi gwamna ko kwamitin ko kuma al'umma baki ɗaya. To muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, amma abin da muke faɗa a nan shine kaiwa kotu ko an je kotu dama za dai a dawo a nemi zama ne dole. Kotu za ta tilasta su dole su fitar da wanda za a zauna da shi ya ƙaryata dukkanin abin da wato ainihin suke tuhumar Malam Lawan da shi. To amma su sani, mai girma gwamnan jihar Kano ya sani, mun kawo ƙarar Alkarmawi wanda ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa raƙumi. Ya ce idan ka ga manzon Allah a cikin mafarki, idan ka ga ƙatar raƙumi, ya ce manzon Allah ka gani. Takardar shi tana nan, kuma muna jira mu ji kiran da za a yi masa. Mu ma idan an zauna da shi zama bai yi ba, to daga nan za mu kai Alkarmawi kotu, kuma za mu jira mu ga yadda Alkarmawi zai kare kansa tukuna, sai ya zo ya gaya mana a ƙur'ani da sunna ta ina ne manzon Allah ya taɓa ambata cewa in an ga raƙumi a mafarki shi aka gani. Muna so gwamnatin jihar Kano ta san da wannan, kuma muna bin bashin wannan. Yadda a zauna da Malam Lawan a kwamitin shura ya yi defending ɗin kansa, ba a yadda ba, yanzu ana so a tafi kotu. To muna son shi ma Alkarmawi tabbas a tabbatar an zauna da shi, kuma bayan nan a tafi kotu. Magana ta biyu, muna da tarihin duk abin da yake faruwa a Kano na ƙona mana masallatan Ahlus Sunna wal Jama'a, ko dai na ɓangaren Izala ko na ɓangaren Salafiya, wanda sun yi ba ɗaya ba ba biyu ba, da ƙwace masallatanmu na Ahlus Sunna wanda shi ma sun yi ba ɗaya ba ba biyu ba, da barazana na kisa wanda kwanan nan a cikin maulidin nan da aka yi na bara a ranar Takutaha an ƙona masallaci, an ƙona gidan liman, wanda a labarin da mu samu gwamnatin jihar Kano ita ta ɗau nauyin mayar da wannan masallacin da gidan limamin da aka ƙona har da mashin ɗinsa na hawa. Kaga wannan rekod ne na ta'addanci da waɗannan 'yan bid'an suke da shi.
To mun ji wani yaro daga cikin yaran Profesa Makari, kuma babban yaronsa, ya fito ya ce duk inda aga Malam Lawan a kashe. To mai girma gwamna ya kiyaye wannan maganar, kuma Makari ma ya kiyaye ta, ya ji wannan maganar da kyau, da dukkan wani ɗan ɗariƙa. Billahi alladhi, duk abin da ya faru da Malam Lawan, wannan maganar da wannan yaron yayi na Professor Makari, billahi allazi la ilaha illa huwa, ita ce sila. Kuma dama kashe mana malamai an yi a ƙasar nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Abin da yake da sauƙi a gurinmu, abin da ya sa muka yi haƙuri shine kisan Malam Jafar da aka yi da kisan Malam Albani da aka yi. Ba a fito, babu wanda ya bugi ƙirji ya fito ya ce shi ya kashe Malam Jafar ko su suka kashe Malam Albani, ba a samu wannan ba. Amma inda an samu wanda ya bugi ƙirji ya fito ya ce shi ya yi wannan, na rantse da girman Allah, da yau daga shi zuwa zuri'arsa, in ƙungiya ce, tun daga A ɗinsu zuwa Z ɗinsu, wallahi babu wanda zai ƙara rage a duniyar nan. Wallahi in duk za mu ƙare, sai mun ɗau fansar ran Malam Jafar, sai mun ɗau fansar ran Malam Albani. To wanzu waɗannan sun fito ƙarara, yaran Profeso Makari waɗanda suke wakiltar ɗariƙar Tijjaniya sun fito ƙarara sun ce in an ga Malam Lawan a kashe. Na rantse da sarkin da yake busa numfashi, duk abin da ya samu Malam Lawan, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wani ɗan bid'a ya sani, wallahi tallahi sai mun ɗau mataki akai, kuma sai mun rama. Allah ne ya ce wa in uttum, Allah maɗaukakin sarki ne ya kira gurare da yawa, wato ainihin famani itada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma atada alaikum udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala. Ba za mu ƙara yadda wani ya kashe mana malami, wallahi mu ƙyale ba. In a baya ba mu san waye ya kashe Malam Jafar ko Albani ba, yanzu ta fito ƙarara. Idan wani abu ya faru da Malam Lawan, mun san cewa yaran Profesa Makari ne suka fito suka yi wannan maganar, kuma wallahi profesa ma ba zai tsira ba, wallahi tallahi ba zai sha ba. Wallahi tallahi in har wani abu ya taɓa Malam Lawan, wallahi mu ma sai mun kashe shi, wallahi sai mun ɗau matashi a kansa, da kuma duk wani ɗan bid'a ya ji wannan. Yawwa, Allah maɗaukakin sarki ya faɗa ce annafsu bin nafs wal aina bil aini wal anfa bil anfi, Allah ya ce wal juruha qisas. Wanda duk ya kashe muku ne, Allah ya ce ku kashe shi. Wallahi duk wanda i kuskuren taba Malam Lawan ya sani wallahi a bakin ran malamin sa. Na rantse da sarkin da yake busa numfashi, duk yan bid'an kasan nan a tattara su duka, mun fi ganin kimar ran darajar Malam Lawan akan su duka baki ɗaya. Na rantse da sarkin da yake busa numfashi, Malam Lawan Triumph ya fi Tijjani a gurinmu, ya fi Inyasi a gurinmu, ya fi Abdulkadiri a gurinmu. Babu wani ɗan bid'a da Malam Lawan bai fi shi ba a gurinmu, wallahi babu shi, da na da da na yanzu. Wannan gargaɗi ne kuma sanarwa ce, da haka gwamnatin jihar Kano ta sani an fito an bayyana ƙarar cewa a kashe Malam Lawan, kuma mun ji, kuma muna zira ido, kuma muna sare Malam Lawan kar ya je ko ina, kuma ya ci gaba da karatunsa. Dan halakka fasa, wanda duk ya fasa kashe Malam Lawan, Allah ya tsine mai albarka. Ai ba ku kaɗai ku iya ta'addanci ba. Allah ya sa mu dace. Abin akwai takaici, ka duba ga yadda mutanen nan suke muna ladabi, suke maganganu na rashin ladabi ga Allah, ga manzon Allah. Duk ba ku ba a yanke muku hukunci ba. Inda wannan Alkarmawin bai kamata a kashe shi ba? Ka kalli manzon Allah ka ce mai raƙumi, bai kamata a kashe shi ba? In kana tuhumar an ce da an sifata annabi, an misalta ko an kamanta annabi da cewa kamar 'ya'yan dabbobi, ga wanda ya kalli annabi ya ce mai kai tsaye raƙumi, kuma har yanzu babu wani ɗan iska cikinsu da ya fito ya mai raddi. Ga wannan na Kaduna da ya ce da annabi hankaka, hankaka fa, hankaka, babu wanda shi ma ya fito yi maga, har kare shi ma suke yi. Wai a istilahin sufaye, wai ana iya gaya, ana iya a ce da annabi sun hankaka, wai wannan istilahi ne na sufaye.